Tunani ɗaya daga cikin hanyoyi ne na gano saƙo. To duk wata hanya ta gano saƙo to tana da iyaka. Ina za a gane haka? Daga idanka ka kalli inda Sakwato take daga garinku, kaga kana hango Sakwato? Baka hango ta. Me yasa baka hango ta? Ba nisa ta ba ko ɗaya. Idanka ne yake da limit, ba nisa ta ba. Ranar kiyama za a yaye maka wannan matsalar. Fakashafna anka ghita'ak fa basaruka al-yawma hadid. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ba nisa Sakwata te ba da baka iya gano ta daga Damaturu ko daga Katsina ko daga Zaria ko daga Port Harcourt, ba nisa ba ne ko ɗaya. Idanka ne yake da iyaka wajen gani. Akwai abin da in yayi nisa ba zai gani ba shi idan, ba dan babu abin ba, ba dan saboda nisar ba. Kunnanka yanzu haka ana can ana buga wani abu mai ƙara a kamfanin ƙira ƙarafuna na Ajaokuta da ke jihar Kogi, ko kuma kamfanin ƙira ƙarafuna da ke ainihin jihar Katsina, ana buga wani ƙarfe yana ƙara. Duk wanda ke kusa yanzu ko shi ya magana da bakin shi, kunnen shi ba zai ji ba saboda ƙarar ta yi yawa. Me yasa baka jiyowa daga Zaria? Saboda me? Saboda jinka yana da iyaka. Kun fahimta? To tunda jinka na da iyaka, to hankalinka ma yana da iyaka. Akwai abin da ba zai iya ganowa ba. Rashin ganin abin da ke Sokoto yanzu baya sa ka ce babu abin. Rashin jin karar da ke faruwa a Katsina da Ajaokuta ba ta sawa ka ce ba ta. To abin da hankalinka ma bai gano ba, kar ka ce ba shi. Sai ka ce hankalinka ne yake da limitation, hankalinka ne yake da naƙasa, shikenan. Ina fata an gane. Saboda haka idan kun gane wannan jama'a, kenan duk abin da shari'a ta ce in yi kaza, to kawai sai in yi. Don wani abin mamaki, abin da na kasa ganowa sai ka ga wani nan take ya gano. Wani da ka zo kana faɗa mishi matsalar da ta sa ka kasa gane kaza, sai ka ga ya fara murmushi. Wai shi har ma ya ƙosa ka yi shuru, shi har ya gano hikimar ka yi shuru ma ya faɗa. Amma kai kuma fa ka kwana abin yana ɗaure maka kai. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? A ƙarƙashin wannan, shari'ar Musulunci ta lazimta mana bin duk abin da ya zo a Ƙur'ani da hadisi, ko mun gano hikimar ko ba mu gano ba. Hasali malaman salaf ba ma sa bincikar wace hikima ta sa Allah ya shar'anta kaza. Wannan kalmar Allah madaukakin sarki ya aibanta ta da yake cewa waɗannan waɗanda suke munafukai ko suke da cuta a cikin zuciyarsu, fayaquluna madha arada Allahu bi hadha mathala. Waɗannan misalai da Allah ke bugawa a cikin Alƙur'ani.